Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'dahu wa ba'd. Amma ba'd, masu kallon sauran mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake sada ku a cikin wannan shiri namu mai ƙayatarwa na Fagen Gasa. Shirin Fagen Gasa shiri ne da Afirka TV ta ɗauki nauyin kawo muku tare da haɗin gwiwan wasu bayin Allah. A kamar yadda kuka sani, shirin Afirka TV, shirin Fagen Gasa, shirin da yake zuwa muku a duk ranar Talata ƙarfe 7 agogon Najeriya da Nijar. A ƙa'idojin shirin shine kamar haka, amma kafin nan muna da sanarwa da alƙalan musabaka suka ba mu, musamman masu tura kuɗi wa 'yan uwa da suka yi nasara. A duk wanda ya fito a cikin wannan musabaka kuma Allah ya sa aka kira sunan shi, aka ɗauki sunan shi a ciki, mun manta wa'annan ma ba su ba ne, ba na yau ba ne. Duk wanda Allah ya sa aka kira sunansa ya yi nasara a ciki, to ya kwantar da hankalinsa, kuɗinsa zai zo masa ko da bayan kwanaki ne. Ba wai ka'idan ba shi ba ne kana cin kuɗinka yanzu, yau da ka ci yau ɗin nan za a tura maka kuɗinka. A'a, ba haka abin yake ba. Sai an tattara su gaba ɗaya kafin a sa musu hannu, alƙalan musabaka su tantance. Ba alƙalan musabaka sun tantance, za su ɗaga shi su kai shi gaba gurin masu kuɗi. Masu kuɗi su ƙara tantancewa, su ƙara tabbatarwa, a ƙara confirming, sa'an nan a ɗagawa management. Management kuma sai su sa hannu kafin a dawowa da masu alƙalan musabaka, su kuma sai su ba mai kai kuɗi ya kai su. Saboda haka process ne da yake ɗauka, ba wai kana yi ba ne ni da kai ba ne, a'a, zan tura maka, saboda komai confidential ake yin shi, aiki na kamfani. Saboda haka yan uwa muna ƙara ba su haƙuri. Duk wanda ya san yayi nasara, don Allah ya haƙuri, ba sai ya dami mutane da kira ba, ba sai ya ɗaga hankalinsa ba ko yana mana tuni. A'a, ban manta ba, muna sane da shi, kuma wajibinmu ne, alkawarinmu ne muka ɗauka za mu cika. Saboda haka masu kallonmu da sauranmu, duk wanda ya ci ya kwantar da hankalinsa, za a kira shi, musamman za a kira shi daga gidan TV, wane ko wance, ka ci musabaka rana kaza, rana kaza kaza, eh, kaza kaza. Idan za su yi tambayoyi ne ma za su yi tambaya kafin a ce maka to kenan, insha Allahu za ka kuɗin ka. Sannan yana da kyau yanda ake kira kafin a tura kuɗi, idan mutum ya karɓi saƙonsa yana da kyau ya kira ya sanar da mu ya karɓi saƙonsa, sabida mu ƙara tabbatarwa saƙon ya isa. Wani lokacin da ba ni zan tura ba, ba Malam Umar ba ne zai tura, sannan ba ta waya za mu tura ba, banki ne zai jima ko wani mu zai jima bara a yi alert ba ko wani abu. So yana da kyau mutum bayan ya karɓi kuɗinsa ya sanar da hukumar Afirka TV 3 kuɗinsa na musabaka ya shiga rana kaza, mun gode, Allah saka da alkhairi. Wannan shine tunatar wanda alƙalan musabaka suka nemi na yi. Saboda haka yan uwa, duk wanda ya yi nasara ya yi haƙuri, insha Allahu kuɗinsa zai zo masa a cikin account ɗinsa insha Allahu da aka kira aka tambaye shi bi iznillahi ta'ala. Wannan shine sanarwar da muka so mu yi a farkon shirin. Sa'an nan sanarwar da za mu sake yi a cikin shirin, kar ku manta wannan shiri za ku iya ɗaukar nauyinsa, shirin kacokan ɗinsa ko wani ɓangare a ciki da duk abin da Allah ya horewa mutane. Muhimmancin wannan kyautan shine a ƙara ƙarfafawa masu kallon mu gwiwa. A kafin manta, akwai bawan Allah shi ma da ya ba da kati. Bari mu gani katukan guda nawa ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu ya bayar da shi insha Allahu. Katin muna da MTN, masha Allah, MTN na 200, MTN 200, yawwa, to alhamdulillah duka ma MTN ne. So masu MTN yau za su shana insha Allahu. Za mu raba katin kai tsaye bi iznillahi ta'ala, saboda shi ma ya ce ba za a yi babu shi ba. Za mu raba katin kai tsaye, zan faɗi lambobin, wanda ya samu raban shi ne insha Allahu, sai ya kira cikin shirin Afirka TV 3. Zan faɗi ɗaya farkon shiri, ɗaya tsakiyar shiri, ɗaya ko in ce biyu ƙarshen shiri insha Allahu, amma banda alƙalan musabaka. To masu kallon mu da sauran mu, ƙa'idojin shiga shirin nan ka kumanta mai sauƙi ne. Idan ka kira ko kin kira, za a ɗauki namban ki ko za a ɗauki namban ka a.
A control. Sa'an nan za ka karɓi full details ɗinka da bayananka da garinka da inda ka kira a control kafin a haɗa ka da mu. Idan haɗa ka da mu, abin da muke so shine ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka. Idan akwai yara a kusa da kai, ka yi ƙoƙari ka yi nesa da shi. Idan akwai masu surutu, kana cikin kasuwa ko kana cikin shago ne kuke kallo, to a yi ƙoƙari a ce musu su rage surutu, su rage musu sassauta murya saboda mu fahimci juna. Sa'an nan abu na gaba, idan baka sani ba, musamman Ƙur'ani, idan kana kokonto, saboda kar ka ɓata Alƙur'ani mai girma, ka ɗauko Alƙur'ani ka karanta da shi. Ka ɗauko Alƙur'ani ka karanta da shi. Idan ma hadisi ne, za ka iya ɗauko hadisi ka karanta da shi. Ba mu ce dole sai wannan ba, ba mu ce dole sai ta ka ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka zuwa Afirka TV 3, da muke magana?
Ana magana ne da Aminu Muhammad daga Kaduna.
To Malam Amin Muhammad daga Kaduna, tambaya ta nawa?
Ta biyar.
Tambaya ta biyar tana cewa ayoyi nawa ne a cikin Suratu Zumar?
Suratul Zumar.
Suratu Zumar.
Aya. Ina irgawa ne, malam.
Na'am. To irga, sakan 30. Sakan 20.
To malam.
15. 10.
Goma sauran.
5. 4.
Yanzu nan minti kaɗan.
3.
Zumar. Malam, da yanzu ayoyi guda
2. 1. Rabi, rabi da kwata, kwatan kwata, rabin kwatan kwata.
75.
Na'am?
Guda 75.
Guda 75. Lokacin ka ya ƙare, amsanka haka take. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam Aminu, mun gode.
75.
Eh, amsar ka daidai ne.
To, sai mun gode.
Mun gode Malam Aminu Muhammad da Kaduna. To muna faɗa ka'idojin shine in baka sani ba ka ɗaya ka wanda zai faɗa maka ya faɗa maka a hankali ba tare da mun ji ba. Sa'an nan abokananmu da suke kira ƙanana su ma muna da nasu tambayoyin insha Allahu. Idan suka kira za mu ba su tambayoyinsu bi iznillahi ta'ala. Abu na gaba, duk tambayan da muka yi kana daman sake tambaya ɗaya ne kawai. Tambaya ɗaya kake daman sake ta. Duk tambayan da muka amsa, tambaya idan ta shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan baka amsa ta ba babu sake ta. Tambaya idan ta shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko rayuwansa ko wani abu da ya shafi gidansa, so babu sake ta. Ya in ma ka amsa, ka amsa, baka amsa ba za mu baka haƙuri ka je ka nemo sani ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sabida kishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yasa ba za mu sake canja tambaya ba an dai akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sabida duk yan uwa su riƙe su san wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tarihinsa, yaushe aka haife shi, yaushe ya hijira, yaushe ya fara da'awa, shekara nawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke magana kuma daga ina?
Fatima Muhammad Tahir.
To Malama Fatima Muhammad daga Potiskum ko?
Eh.
To tambaya ta nawa?
Tambaya na bakwai.
Tambaya ta bakwai tana cewa
Eh.
karanta mana ayar da ke ɗauke da sunan Annabi Adam a cikinta.
To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
To masha Allah.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما فلا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Mun gode Malam Fatima, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara basira, ya ƙara ilimi, ya sa ki zamto mata ma cikin mahaddata alkur'ani.
Amin.
Na'am.
Da Ahmad.
A haɗe to ba shi.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Ahmad.
Na'am.
To tambaya tana na gaji a wuni kalau.
Tambaya na lafiya kalau, tambaya na takwas.
Tambaya na takwas ka ɗauka. Tambaya takwas tana cewa waɗanne mata ne guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su bayan Nana Khadija?
Na'am.
Mata biyu da Annabi, mata guda biyu, waɗanne mata ne guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su bayan Nana Khadija?
Eh. Eh, Nana Aisha.
Aha, ɗaya.
Nana Hafsa.
Nana
Hafsa.
Anya.
Hafsa.
Anya.
Eh,
To alƙalan musabaka sun shigo.
na
To shikenan, an baka.
na na
An baka. Kai ma an baka. Alƙalan musabaka sun ce a jaza maka.
eh.
To Malam Ahmad, mun gode. Ahmad Tahir daga Potiskum.
Eh.
Ina ganin gaba sai alƙalan musabaka su rubuta musamman bayan Annabi ne ko kuma kafin, bayan Nana Aisha, Nana Khadija direct ya aura ko kuma ba kafin Nana Khadija, a bayan Nana Khadija ko kuma mata biyu da suka aura. Wannan shine dalilin da ya sa alƙalan musabaka suka shigo suka ba da cewa ya yi nasara. A masu kallon mu da sauraron mu, wata baiwar Allah ta saba ita ma ta ba da katin ₦500. A muna sake faɗawa 'yan uwa wanda suka samu nasara kuma suna cikin garin Kaduna su yi ƙoƙari su contacting Ummu Rauda saboda su karɓi kyautansu, wanda suka ci kyautan Ummu Rauda Perfume Collection. Yau ma sun ba da kyautan, so insha Allahu duk wanda ya ci za mu haɗa shi da Kaduna. In dai yana Kaduna zai je gurin Ummu Rauda sai karɓa saƙonsa a gurin Ummu Rauda Perfume Collection insha Allahu. Ahmad daga Potiskum, tambaya ta takwas. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka faɗa muku, tambaya idan aka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne babu sakewa. Saboda haka masu kallon mu tsaye tsiddaka su san wane ne Annabi. Dalilin kenan, mu san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da zuwa Africa TV 3. Da wa muke magana?
Kuna magana da Rashida Muhammad daga Potiskum.
Aisha?
Rashida Muhammad.
Sajida.
Eh.
Sajida ko Rashida?
Rashida.
Rashida. To Malama Rashida Potiskum, tambaya tana
Mm. A bani tambaya dai.
tambaya tana
Tambaya ta biyar.
An amsa tambaya ta biyar.
A bani ta tara.
Tambaya ta tara tana cewa a wace sura wannan aya take? Wayyo. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam.
Suratul Ibrahim.
Surati Ibrahim. Duk da dai satin can mun karanta ta, ban san ya aka yi ba mu cire ta a ciki ba. Rabanki ne, mun gode. Allah ya saka da alkhairi Malama Rashida daga Potiskum. Rashida, masha Allah, yau dukka wanda suka kira Muhammad, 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 Muhammad. Allah ya kara wa Annabi daraja. Potiskum. To Malama Rashida daga Potiskum ita ma ta.
Ta zo ta ba da nata gudunmawan tambaya ta tara. To ga dai tambayoyin suna nan suna ajiye, masu sauƙi ne kuma babu wasu sarƙaƙiya a cikinsu. Kamar da muka faɗa, mun maida hankali ta ɓangaren rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lura da yanayi da muke ciki. Yan uwa da yawa muna cewa muna ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba mu san wane ne Annabi Muhammad ba. So idan baka san wane ne ba, ya za ka so shi? Idan baka san tarihin shi ba, ya za ka kai koyi da shi? So dole sai ka san mutum, ka san halayyansa, ka san ya tashi, ya a komai, ka sannan ka koyi da shi kuma ka so shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3. Da muke magana?
Barka. Maryam Khadija Idris.
Khadija ko Maryam?
Khadija.
To malama Khadija, ina jin tibin ki na kunne. Ta Ke gaba ɗaya sunan maman na kika ɗauka.
Tambaya ta 11.
Tambaya ta 11 daga ina? Na ce sunan mama na gaba ɗaya kika ɗauka.
Daga Katsina.
Katsina, masha Allah. To tambaya ta na?
11.
Tambaya ta 11 tana cewa faɗi shugabannin ƙasa huɗu na duniya da kika sani.
Na duniya gaba ɗaya?
Eh, guda huɗu kacal.
To, Muhammadu Buhari.
Muhammadu Buhari na Najeriya.
Eh. Sai Sarki Salman na Saudiya.
Eh?
Sarki Salman
Sarki Salman to na Saudiya.
na Saudiya.
Masha Allah, saura biyu.
Adama Barrow.
Na'am?
Adama Barrow
Na ina? Wani gari yake mulki?
Na wannan. Eh?
Wani gari yake mulka?
Bazoum to. Wancan na manta.
To Bazoum na ina?
Nijar.
Nijar. Saura ɗaya. Wancan ɗin kin faɗa huɗu, amma da kin faɗa mana garinsa.
Bedan. Eh?
Ban ji ba.
Bedan na ce.
Suna ne ko gari ne?
Bedan na Amerika.
Ah. To me akwai suna da aka sa aka fi sanin shi da shi? Akwai suna.
Akwai suna kafin
Akwai suna kafin Biden ɗin.
na man.
Kin manta babbar magana.
Eh?
Kin manta?
Saura? Saura ɗaya?
A kin faɗe shi, kin faɗi huɗu, amma matsalan baki faɗa mana asalin sunan da aka fi sanin shi da shi ba na America.
Na, ai na manta asalin suna.
To shi kenan, mun gode, Allah ya saka alkhairi malama Khadija Idris. Amsanki daidai ne. Katsina. Masha Allah. To shugabannin ƙasa kenan, yasa muka ce muku tambayoyin ba wahala. Ɗazu wancan da ta faɗa na Gambia kenan, shugaban ƙasar Gambia, ta manta da sunansa, ta manta da garin da yake mulka, amma ba ta manta da sunansa ba. To musulman cikinsu Allah ya ƙara musu lafiya, wanda ba musulmai kuma Allah ya ba su ikon su yi adalci tsakanin musulmai, sabida ko ya ba su adalci a al'ummansu dai, tunda Allah ba ruwan shi da kai musulmi ko musulmai, inda za ka yi adalci Allah zai ɗaga ƙasarka. Saboda haka mu koyi adalci a cikin mulkinmu da muke yi. Allah ya saka mu shi kuma shugaban ƙasa namu da na maƙocinmu, Allah ya kawo su lafiya, ya kare su daga duk wani sharri, wanda su ne muka tabbatar da musuluncinsu. Sai na Saudiya, shi kuma Allah ya ba shi lafiya shi ma ɗin.
A tambayoyi dai ga su nan. Akwai wacce idan ta zo ba zan bata na shida ba, na Zamfara in ta zo ba zan bata na shida ba ko ta ɗauka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3, da muke magana?
Da masu Muhammad Tahir daga Potiskum.
Na'am? Na ji Muhammad Tahir amma ban ji sunan farkon ba.
Masu Muhammad Tahir.
Masu.
Muhammad Tahir.
To Malam Masu. Tambaya ta nawa?
Tambaya na 15.
Tambaya ta 15 tana cewa, to ga ta nan. Wace dangantaka ce tsakanin Nana Hafsa da Abdullahi bin Umar? Wace dangantaka ce tsakanin Nana Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifiyar muminai da Abdullahi Ibn Umar?
Abdullahi ɗan Umar.
Eh, wace dangantaka ce tsakaninsu?
Diyarsa ce.
Na'am?
Yayarsa ce.
Yayarsa ce, masha Allahu. Malam Masu daga Potiskum, Allah ya saka da alkhairi. Malam Masu, kamar yau ka fara kira cikin shirin nan ko?
A'a, ba yau ba ne, na taɓa kira.
Ka taɓa kira dai a cikin shirin Warattil?
A'a, nan ɗin ne.
Nan ɗin ma ka kira?
Eh.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Masha Allah, Potiskum. To yau 'yan gidan Alhaji Tahir dukansu sun shigo kenan ko suna shigowa, uku sun shigo kenan. Allah ya ba mai rabo sa'a. Potiskum. Muhammad Tahir lalle ya tara malamai, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya sa su zamto masu ceto ne kuma ya sa su yi abin da ake koya musu. Aka ake son iyaye su zamto, iyaye su sa yaransu hanya mai kyau, sabida annabi da ya ce tazawwaju waludal waduda, ko kuma wancan hadisin da annabi ya ce fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, annabi zai alfahari da yawan mu, ba yawan yuyuyu ba ne. Masu tarbiyya na gari, masu tarbiyya na gari, ba ka haifa ba ka bari titi ya yi tarbiyyansu su zo su damu mutane da sata, su damu mutane da kisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke magana?
Hafsat Yahaya Aliyu daga Gusau Zamfara State.
Malama Hafsat, banda tabaran baki tambaya ta shida ba, dan na san tambayan zaki tambaya kenan, shi yasa tun ɗazu na faɗa.
To da ba da a bani da 16.
Ta 16, Hafsat Yahaya. To malama Hafsat, tambaya ta 16 tana cewa
Hello? Hello?
eh, ina jin ki, ina zuwa, ina so in sa ta yadda zaki fahimci tambayan ne. A cikin suratu Ali Imran Allah ya ba mu labarai kisoshi daban-daban daban-daban. Ba mu kisa ɗaya da kika haddace kika riƙe a cikin kisoshin da Allah ya kawo a cikin suratu Ali Imran.
Kisa kamar ya? Da Hausa?
Labari. Akwai labarai da yawa da Allah ya ba mu a cikin suratu Ali Imran. Kamar suratul Baqara, Allah ya ba mu labarin Annabi Musa da Annabi Musa, ya ba mu labarin Annabi Adam yadda aka halicce shi, ya ba mu labarin mutanen Annabi Musa da suka ce a ba su a masa annabi, ya ba mu labarin yadda wani ya je ya ce a za Allah ya tayar da gari bayan sun mutu, Allah ya kashe shekara 100. Irin wannan labaran Ali Imran Allah ya kawo labarai daban-daban daban. Labari ɗaya da kika riƙe
Oke, labarin da aka bamu a cikin abu na Ali Imran.
a cikin Ali Imran guda ɗaya.
To,
Duk dai Ƙur'ani ne kuma dama ke mahaddaci Alƙur'ani ce, saboda haka ba zai baki wahala ba.
to abin da to wannan suran kuma tana kaman ba mu dalilan annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
A'a, ba sura ba, labarin zaki ɗauko mana gundari, kamar yadda ɗauko miki misali labarin Annabi Adam, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha, irin wannan labarin. Can kuma ya zo ya ce wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, labari ne mai zaman kansa. Ko kuma Labarin Annabi Musa da Bani Isra'il da ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Irin wayannan labarai haka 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 Allah ya kawo su a cikin suratu Ali Imran. Ki ba mu kulli ɗaya a ciki.
Eh to, an ba da labarin Maryamu maman Isa.
Annabin Maryam, anna sallallahu sayyidina Maryam.
Yawwa, inda tana kula da masallaci, ya ba da ƴarsa a matsayin mai kula da masallaci, shi Annabi Zakariya.
To matar mahaifiyar annabi Maryam. To wace aya ce kenan ta zuwa cikin Alkur'ani da wannan sigar? Za ki tuna ta?
Abin nan iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah nan inda mala'ika, eh na
A'a, kin tafi da nisa, kin tafi da nisa, kin tafi da nisa, kin tafi da nisa, baya za ki dawo.
to
Inna Allah astafa.
Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi, eh
Inna Allah astafa. Inna Allah astafa.
inna Allah astafa.
Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. Kin tuna ayar?
Gaskiya ya kwanta mu malam.
To shikenan, mun gode.
Innal ladina yakfuruna bi ayatin lahi.
A'a, yanzu ki saurare, zan karanto ayoyin insha Allah. Kin ba mu kissa na mahaifiyar Annabi Isa, kuma gashi na rubuta sunan ki malama ya Zainab Hafsat Yahaya Aliyu.
Ale.
To Zamfara.
Masha Allah.
A inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. Har ƙarshen kissar. Wannan yana nuna mana mahimmancin uwa da tasirin addu'ar uwa. Malaman ilimi suna cewa duk wanda aka haifa a duniya, shedan sai ya kaman me zan ce da Hausa ne, na manta ya zan sa shi da Hausa, amma ban da Annabi Isa, saboda shi Annabi Isa mahaifiyar shi ta mai addu'a, makakarsa ta yi addu'a, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min shaitanir rajim. Allah ya karɓa, shedan bai shafa Annabi Isa ba da aka haife shi. Saboda haka addu'ar mahaifi, addu'ar mahaifiya, addu'ar mahaifin mahaifi ko mahaifiyar mahaifiya, kakanni kenan, suna da tasiri ba akan 'ya'yan ba har akan jikoki. Saboda haka ya ke uwa, ya kai uba mai daraja, uwa mai daraja, shin ya kamata mu dinga tsine wa 'ya'yanmu ɗan abu kaza, ɗan kaza? Wallahi ɗan kazan da kake faɗa sai daga baya kuma ya zo ya fi ƙarfinki. Ai baya jin magana, kin manta kin tsitsine masa, kin la'ance sa, ka la'ance sa a baya, ɗan iska, ɗan kaza. Akwai wasu al'ada da iyayenmu da suke da shi, za su ce ɗan albarka. Laifi yaro amma ya ce kaga ɗan albarkan nan, albarka aka sa, koya take albarka ne, ya fi a tsine. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa Afirka TV 3. Da muke magana kuma daga ina?
Aisha Idris ce daga Katsina.
Aisha Idris, kanwa ko yayar Khadija Idris?
Eh, yayarta.
Yayatta. To tambaya tana
Eh, ta bakwai.
Ta bakwai, bari mu gani tana nan. Tambaya ta bakwai an ansa.
To, ta 10.
Ta 10 tana cewa wace sura ce ta 18 a cikin Alƙur'ani mai girma?
Sura ta 18.
A cikin Alƙur'ani mai girma.
To, a ɗan ban lokaci ɗan duba Ƙur'ani.
Ki lissafo daga sama kawai.
In lissafo?
Daga sama kawai, ai za ki iya lissafa su daga sama, sun fi miki sauƙi, amma za ki dubawa.
To,
Ki duba.
Suratul Kahfi ce. Suratul Kahfi.
Suratul Kahafi da me ta buɗe?
Da me aka fara ta? Ba ke karanta mana farkon ayoyinta?
Eh.
To karanta mana farkon ayoyinta.
Alhamdulillah.
Daga a'udhu billahi, yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Masha Allah, mun gode Malama Aisha, Allah ya saka da alkhairi, ke magana ki na jefa. Mun gode, mun gode.
آمين. آمين.
Yawwa. Muna magana akan mahimmancin addu'an uwa a nuna ayan da Malama Hafsat Yahaya daga Zamfara ta karanta mana cikin Suratu Ali Imran. Muka ce duk ɓacin ran da ɗanki ya miki ko ɗanka ya maka, kar ka kuskura, kar ka kuskura ka la'ance shi, kar ki kuskura ki la'ance ta duk inda ta kai. Saboda idan ka la'ance shi ko kika la'ance shi, wannan fa la'antan zai kama shi, saboda uwa ce. Babu shamaki tsakanin addu'ar uwa ko uba akan yaran su in sun yi. Saboda ko da yaushe mu koya mu sa yaran mu albarka. In laifi ma suka bata mana rai, kar mu yanke hukunci, kar ka bar komai, falyakun khairan aw liyasmut, annabi ya ce kai shiru kawai, ya koki shiru. Saboda haka da yawan matsalolin 'ya'yanmu da muke fuskanta a yanzu, ƙannanmu, yayinmu, za ka samu iyayenmu maza ko mata su suka zage su, su suka tsine musu, ɗan iska, ɗan duka wannan abun ƙauyanci ne, ƙauyanci ne, all modern ne, all version ne, jahiliya ce, a daina shi, ba kyau. Saboda haka za ka samu yaro anguwa yanzu sun fitine su, kuma in ka zo ka ce uwa ta ce wallahi tallahi na rasa gane kan ɗan nan nawa, matsalan daga ke ce, addu'an ki yayi kaɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka zuwa Afirka TV 3, da muke magana?
Na wuni.
Alhamdulillah.
Raihanatu Abdulaziz Isa.
Ban ji sunan ba?
Raihanatu.
Raihana Bauchi.
Eh.
To Malama Raihanatu Abdulaziz ko?
Eh.
Daga to tambaya ta nawa?
Ta 12.
Tambaya ta 12 tana cewa an fara amfani da kalandar hijira tun zamanin Sayyidina Umar. Faɗi amfaninta guda biyu.
Eh.
Kalandar hijira tun zamanin amfanin kalandar hijira.
Amfaninta? Saboda ana so a ringa lissafa wannan ɗin musulunci, watannin musulunci, a san lokutan kuma da za a Eh.
Kiyaye watannin musulunci.
Eh.
Na'am.
Sai kuma sanin wannan ɗin shekara, zagayowar shekara da abin da lokaci ya faru, haka za a san wane wata ne, wane kwanan wata.
Sai wani za a rubuta shi da kwanan wata. Mun gode Malama Raihana, za mu baki wannan amsa.
Mun gode.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Raihanatu Abdulaziz daga Bauchi kenan. Ta yau duk wanda suka kira suna ci, masha Allah. To ina jin yau malamar tambayoyin naka sun yi sauƙi da yawa kenan. Ba laifi, za mu gani. Allah ya ba mai rabo sa'a. Saboda haka iyaye yan uwa mata, iyaye maza, da Allah mu san me za mu dinga faɗa wa 'ya'yanmu. Aƙalla salloli 5 ki ma ɗanki addu'a ko kama ɗanka addu'a. Aƙalla kenan salloli 5 ɗin nan Allah ya shirya maka su. Wallahi shiryan nan ba a hannunka take ba, za ka yi iya naka, amma wallahi yaro na fita duk tarbiyyar da ka bashi a gida zai ajiye. Duk abin da ka sani game da shi zai ajiye shi. Za a ci shi yake cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kayi naka, akwai jarraba, in an jarraba zo Allah sai kawo maka ita da sauƙi. Amma kai ka bari ba addu'a, babu kama sababi, kuma ya zo a lalace. Allahu akbar, Allah ya taimake ki ko Allah ya taimake ka, amma dai za a sha wahala.
Saboda haka iyaye da Allah mu lura, mu dinga ma 'ya'yanmu addu'a. Addu'o'i da yawa sun zuwa cikin Alkur'ani mai girma. Rabbana ighfir li wal walidayya wal mu'minina, duka wannan. Akwai kuma a suratul Furqan, Allah ya sa ni tuna ta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa Afirka TV 3 fagen gasa. Da wa muke magana?
Yawwa, ba da Amina.
Amina daga ina?
Daga Mubi.
Mubi. To Amina, tambaya ta nawa? Amina wa?
Abubakar.
To tambaya ta nawa?
Tambaya da ɗaya.
Tambaya ta ɗaya ga ta na baki. Faɗi sahabbai huɗu cikin to Abubakar. Cikin yaran Sayyidina Abubakar. Faɗa mana sahabbai huɗu cikin yaran Sayyidina Abubakar. Cikin iyalan Sayyidina Abubakar, iyalansa sahabbai huɗu.
Yaransa?
A haba, sauƙi ne da shi kuma dukkin san su. Sahabbai huɗu.
Kai, ban san su ba.
To shikenan, zan baki dama ki canja wata tambaya.
To a ban da biyu.
Ta biyu, masha Allahu, hadisi ne zaki cikata mana.
To.
عن أبي عباس سعيد بن سهل الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته يحبني الله. أو تو تاتفي. Amma hadisin na nan insha Allah cika ta hadisin ne, har ma kusa kai ka ƙarshen hadisin na manta yana karanta mata. To yan uwa, kar ku manta mun sami waɗanda ta ba da katin, ta ba da naira 500, za mu ce ba kati ba, 500. Ai na manta akwai kati da za mu bayar. Masu kallon muna fatan za su ɗan riƙe, a ɗan riƙe mana waya saboda mu fitar da lamban kati. Katin farko MTN. Katin farko MTN. Katin farko MTN. Kowa ya ɗauko wayarsa a hannunsa. Kowa ya ɗauko wayarsa a hannunsa ya shiga. Na farko shine bayan ka danna abin sawa, ka danna code ɗin MTN na shigar da kuɗi, shine 9308902715906303. Zan maimaita: 9308 9027 1590 63 063. Wannan shine. Zan maimaita na ƙarshe saboda mu samu wanda zai ci. 9308 90 27 15 90 63 063. Wannan kati na farko kenan daga bawan Allah, wani bawan Allah da ya bayar daga a Taraba yake shi ma din, Allah ya saka masa da alkhairi. Katin naira 200 ne, wanda ya sa sai ya kira Afirka TV 3 insha Allah cikin fagen gasa. Kati na biyu zan faɗe shi ma ɗin yanzu haka. Kati na biyu zan faɗe shi, mai rabo ya rubuta shi. Zan faɗa da Hausa: 958182438700691664.
Wannan shine kati na biyu, ba wancan ba. Zan ƙara maimaitawa da harshen Turanci: 95 81 82 43 8700, 87 kenan, 00 69 164. Wannan shine a wannan kati guda biyu kenan. Allah ba mai rabo sa'a. Insha Allahu akwai guda uku a gaba. Ƙarshen shirin insha Allahu za mu faɗe su. Muna fatan an samu wanda ya yi nasara ya sa wannan kati. A masu waya, za ku iya buɗe mana waya mu ci gaba daga inda muka ɗora kafin lokaci ya ƙare. Uwa da uba su ne ginshiƙin yaro. Saboda haka muna roƙo, muna ƙara jaddadawa, ka yi addu'a Allah ya shirya maka 'ya'ya, ka yi addu'a Allah ya baka ikon tarbiyya. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wata aya kuma Allah ke cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum alhaqnahum dhurriyyat. Allahumma salli ala Muhammad. Ayat ta suratul Fatir.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana magana da Sadiya Kabuga daga Gusau.
To Malama Sa'adiya ka buga daga Gusau. Tambaya ta nawa?
A bani ta 10.
Tambaya ta 10 an amsa.
A bani ta 5.
An amsa. Ina da ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta shida, 13, 14, 16 har zuwa 23.
A bani ta 12.
Ta
12.
A 12 an amsa, 13, 14.
Ta rage?
13, 14 akwai, 16, 17, 18, 19, 21 da biyu da uku.
A bani ta 23.
23 tana cewa zuwa wani gari sahabbai suka fara hijira? Sahabban manzo Allah sallallahu da suka fara hijira, wani gari aka fara hijira?
Zuwa garin Taif.
Na'am?
Ta'ifa. Taif.
A hijira, ina suka yi hijira da azaba ta musu yawa a Makka? Ina annabi ce su yi gudu?
Daga Makka zuwa Madina.
Na farko, hijiran farko, ba hijira ta biyu ba.
Zuwa Ta'ifa.
Ta'ifa. To Malama Sadiya, za mu baki haƙuri, tambayi amsa ki ba haka take ba. Malama Sadiya, a sake kira. Sayan hijira zuwa Habasha ne. Hijira na farko Habasha aka yi hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wahala ta yi wahala, har an dawo ma daga Ta'if, wahala ta yi wahala, sai ya ce sahabbansa to su fara hijira zuwa Habasha, shine garin Ethiopia, Eritrea da wasu yanki na Somali, wasu yanki ne lokacin da suke ƙasa da wani yanki na Sudan a ciki. Annabi ya ce inna fiha malikan la yuzlamu indahu ahad. Akwai wani sarki ba a zaluntan kowa a gurinsa. Ashama suna wannan sarkin, Ashama, Ashama. Ƙarshe riwaya ya zo ingantacce, annabi ya masa sallah bayan ya mutu, bayan ya rasu. A can annabi ya masa salatul ghaib saboda ya karɓi musulunci, shi ma musulmi ne kuma ahlul kitabu ne. Muna fatan to amma lokacin da suka je gurinsa bai musulunta ba, bai musulunta ba, yana kristan ɗinsa, bai musulunta ba. Saboda haka, amma duk da haka yana da adalci, kuma annabi ya tabbatar da adalcinsa. Saboda haka adalci ba sai musulmi ba, adalci ba sai musulmi ba, ko wanda ba musulmi ba zai iya adalci. Dama in kai mugu ne ka sani kai mugu ne, in kai mai adalci ne ka san kai mai adalci ne. Shi yasa Allah ya ce ku yi adalci, wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, adalci shine kusa da tsoron Allah sallallahu alaihi, tsoron Allah azza wa jalla. Kafin mu ƙara samun wani kira, lokacin namu yana ta gudu. Saboda haka sahabbai sun yi hijira na farko zuwa can.
A ban manta mutum 13 har da yayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka si musulunci, suka ji wai jita jita akan 'yan Makka gaba ɗaya sun musulunta, suka dawo sai suka tarar ba haka ba ne. Azaba yayin ku Annabi kacuwa su yi jira na jin ne lokacin mutane 60 ko wani abu suka tafi, in ban manta ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
To manya ne suka shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kanwatawa da ta ɗauka farko?
Gani nan.
To wa sunanki?
Fatima Salisu.
Fatima Salisu daga ina?
Daga Kano.
Daga Kano. Shekarunki nawa?
Shekara ta 11.
Shekaranki 11. To Malama Fatima, tambaya ta nawa kike so?
Ina tambaya ta uku.
A'a, banda ta uku. Canja. Ki zaɓa a cikin 18 ko 19.
A bani ta 19.
Ta 19 tana cewa, to ta 19 ke ce ta ƙarshe. Watan Julai shine wata na nawa a shekarar miladiya? Wata na nawa ne watan Julai? Fatima, Fatima, watan Julai wata na nawa ne?
Na biyar.
A irga, lissafo tukuna, lissafa da kyau. Julai.
Na bakwai.
Na bakwai. Masha Allah, masha Allah, kin yi ƙoƙari. To lissafo musu daga farko har zuwa na bakwai. Lissafo su.
January.
Aha, January.
February.
February.
March.
March.
April.
April.
May.
May.
June.
June.
July.
July. Masha Allah, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ko? Masha Allah, mun gode, kuma na rubuta sunanki. Ana baki sa'a. To, a zan faɗi malam bismillah zo ka cicca kuɗa kafin faɗi katin ƙarshe. Ko kuma bari sai zan fita ne in faɗi cakun ƙarshe. To shikenan. To shikenan. Dan Malam Mustapha bismillah. Dan Malam Mustapha bismillah. Za ka ɗauko mana guda uku.
Guda uku?
Amma ɗaya za ka fara bani, tsaya tukunna, tsaya tukunnan buɗe. Ɗaya. Masha Allahu. Ka ɗauko na Afirka TV 3 10,000. Biyu, ka ɗauko na Ummu Raudas Perfume Collection kenan. Kai akwai aiki kenan, amma za mu ga yadda za mu yi insha Allah.
Ɗauko na uku?
Ɗauko na uku. Ka juya ka ganka. Yawa sai a ga ɗan Malam Mustapha. Na uku aka ɗauko mana. To an ɗauko ɗaya daga cikin su shikenan.
Shikenan malam Abba.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam Abba, na gode. Wannan ba shi ba ne, ka ajiye shi. To na farko shine na farko da ya fara kira wanda ya ci 10,000 kyautan Afirka TV 3 shine Amin Muhammad daga Kaduna. Amin Muhammad daga Kaduna shine ya ci kyautan Afirka TV 3 naira 10,000. Malam Amin, congratulations, Allah ya sanya albarka. Idan ana kasuwanci a ƙara a kasuwanci, kar a sa a kati gaba ɗaya. Na biyu wanda ya ci kyautan Ummu Raudas Perfume Collection ita ce Malama Hafsat Yahaya. Malama Hafsat Yahaya Aliyu daga Zamfara. Hafsat Yahaya Aliyu daga Zamfara ta ci kyautan Ummu Raudas Perfume Collection. Insha Allah za mu gaya za su kyautan ta je Zamfara, sai mu kwatanta mu gani insha Allah ya za mu tura wannan. Abu na gaba na ƙarshe wanda ta ci kyautan baiwar Allah ta ba da naira 500 Ita ce Malama Rashida Muhammad daga Potiskum. Rashida Muhammad Tahir daga Potiskum ita ce ta ci kyautan naira 500. A ga wasu katuttukan a nan zan faɗe su, amma yanzu ɗaɗɗe zan faɗa, saboda haka kowa ya riƙe wayarsa a kusa insha Allah. Shi ma wanda ya bayar, Allah ya sa masa albarka. Na farko zan fara katin farko, zan faɗa da turanci, saboda zan faɗa da turanci in faɗa da Hausa, zan haɗa biyu. Na farko da turanci 0982 42 97 45 21 64 863. Zan faɗa da Hausa 0982429745216863. Wannan kati na farko kenan. Kati na gaba zan faɗe shi ma ɗin duka MTN ne bayan an sa code 6724251076 9 a haƙuri, zan maimaita daga farko, zan maimaita wannan daga farko. 672425107639277767 Zan faɗa da turanci 67 24 25 10 76 39 27 767. Wannan kenan. Saura katin ƙarshe. Katin ƙarshe shi kuma zan faɗa sai in bar lambar ƙarshe, mai rabo ya samu ya sa. Zan faɗe ta 86 83 45 51 04 25 82 72. Lamban ƙarshe mutum sai ya cika. Zan faɗa da Hausa 86 83 45 51 04 25 82 72. Na ƙarshe sai a zaɓa, na ƙarshe sai a zaɓa. To masu kallonmu da sauraronmu, babu abin da ya rage a cikin shirin namu sai dai mu gode wa tun daga farko daraktan Afirka TV 3 da mataimakansa gabaki ɗaya da suke ba da wannan gudunmawa ta 10,000. Na biyu, mu gode muku ku masu kallonmu da kuke kallonmu ba dare ba rana, kuke bibiyan tashar Afirka TV 3 har zuwa yanzu. Sannan mu gode wa ma'aikatanmu wanda suka taya mu aiki, wanda ba kwa ganin su, Malam Mustapha Guru da yake ɗaukan hoto shi da Abdullahi, Malam Ahmad Ishaq da yake ɗaga waya, Malam Usman da yake zirga-zirgar haɗa kuɗi ya tattarawa kai cin a sa hannu ya kai cin a sa hannu, Malam Umar da ya rubuta tambayan kuma yake tacewa kuma yake ƙara bibiya saboda a biya ku kuɗinku, Malam Rabiu da yake fitar da shirin, ni da na gabatar nake cewa ku kasance da Afirka TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.